Kuma tsige gashin hamata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Wani sahabi ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya cire gashin hamatarsa, sai na kawo masa aska, sai manzo Allah ya maida min askar. Na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da hannunsa yake cirewa. Shi yasa Annawawi ya ce idan ka fara a karan farko zaka ji da zafi, amma idan ka riga ka saba to zaka ji babu zafi. Kuma cirewa da hannu ya fi kawar da gashin gaba ɗaya akan askewa da aska ko askewa da ababen askewa. Amma malamai na zamani su Ibn Baz da sauran suka ce idan kai amfani da powder ko kai amfani da limestone, lime gari, lime powder, ko kai amfani da menene ko cream ne ka aske, inda ya fita shikenan. Idan baka saba baka je kai, to a haka zaka yi yawo a ranan saboda hannunka bai. Alo Usman, ko ka taɓa gwada ni ka yi yawo hannunka a sama? Eh, idan baka saba ba to za ka yi yawo hannunka a sama. Amma idan ka riga ka saba shikenan, idan ma ba shi kai ban kai amfani da koma me zaka ga kai baka gane ba. An gane? Wa natful ibti. To wayannan kuma da kuma wanke wajen bayan gari da wajen tsarki da ruwa.